Aure, zakka da sauransu duk ƙarƙashin yankin mulkin Malam na Alhaji ne a wannan lokaci. To amma kuma ɗansa magajin shi wanda da aka kira da magajin malam, wato Muhammadu Dikko, yayin da suka kori ainihin 'yan ɗakan haɓe da ke cikin a birnin Katsina, wanda gidan sarautar shi ne da ke 'yan tsaba, sai wannan ainihin malami Muhammadu Dikko ya canza sunan 'yan ɗaka, mawarin 'yan ɗakan Katsina kenan, a ta koma a hannun wannan gida na 'yan ɗaka waɗanda asalinsu mutane ne Zabarmawa, wato daga Mali. A ainihin suka wata biyayya kuma Fulani ne har Allah ya kawo su suka ainihin samu wurin zama a nan a masarautar Katsina. Kuma naɗi ne da sarkin musulmi ke yi, kamar yadda tarihi ya nuna, duk wanda za a naɗa 'yan ɗakan Katsina a sarkin musulmi Muhammadu Bello kan naɗa shi da kansa ko ya turo wakili. Kuma wannan tawaga ta gaba ita ce ta mai girma Galadiman Katsina, mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta. Mai girma Galadiman Katsina Sadiq Abdullahi Mahuta a shi ma ɗa ne daga cikin wato manyan gidajen da suka kafa masarautar Katsina, wato tsatso ne na gidan Muhammadu Dubi, wanda shi ne Galadiman Katsina na farko a lokacin a zamanin Sarkin Katsina a Muhammadu Dikko. To daga nan sarauta ta yi tafiya har zuwa ga lokacin da mai girma mai.